أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Abin da yake faruwa, akwai lokacin da aka yi ma annabi sihiri. To wannan sihirin da Lubaidu ya yi masa, annabi alaihi salatu wassalam ya yi mafarki. Da ya yi mafarki, a mala'iku guda biyu, ɗaya yana ba ɗaya labari me ya samu annabi. Ɗaya ce ga abin da ya same shi, sihiri aka yi masa. Waye ya masa? Lubaidu ya masa. Ina aka yi sihirin? A rijiya kaza, wuri kaza. Da gari ya waye, annabi alaihi salatu wassalam ya tada wani sahabi da ake kira Ammar bin Yasir da wasu mahaya daga cikin sahabbansa ko abokansa, suka tafi wajen wannan rijiya, suka tadda ruwanta ya jirkita kamar ruwan lalle. Suka ɗeba ruwan suka zubar, suka ciro wannan layu ko suka ciro wannan abubuwa na sihiri da aka ƙuƙƙulle. Sai Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da watan aya ta Falaki da Nasi. Sai annabi alaihi salatu wasalam aka yi mashi umarni ya riƙa karanta kowane ƙulli da aka yi, riƙa karanta aya ɗaya na Falaki da Nasi har ya zuwa wannan ƙullulluka guda 11 da aka mai sihiri da su su warware. Haka kowane ƙulli ya zo yana karanta aya ɗaya har ya zamanto har ya gama warware wannan ƙulli, sai gashi annabi ya miƙe kamar yadda ka san mutumin da ya tashi daga bacci. Shikenan, ko kamar wanda aka ɗaure aka warware, sai ji ba komai da yake ji. Kamar yadda ina ganin hadisai da dama sun zo da wannan, ko kuma littattafai da dama sun zo, an zo da wannan hadisi. Idan muka duba Sahihu Muslim a Kitabu Ɗibbi, babu da yake magana akan sihiri, hadisi na 5763. Sannan muka duba Muslim, Kitabu Salami, babu da yake magana akan sihiri, hadisi na 2189. Sai muka duba Ibn Majah, shi ma za mu gani kan namba hadisi na 3545. Sai kuma daga hadisin Aisha. Wannan hadisan duka sun zo a wurare da dama, wanda alhamdulillahi shi ke nuna cewa lallai haƙiƙa mafarki yana da tasiri. Wani lokacin za a iya maka sihiri kuma ka yi mafarki. In ka yi mafarki, wannan abun yana da